Masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na A Ganina. Shirin A Ganina shiri ne wanda ke duba akan manya-manyan abubuwan da suka shafi ƙasa baki ɗaya, wanda ni Salisu Ibrahim Gadas na shirya kuma zan gabatar a wannan yammaci. A cikin zauren namu ina tare da babban bakonmu, wato Ambassador Hamza Kwantagora, wanda ɗan siyasa ne kuma wato ɗan takara ne ma za mu iya cewa a wato jam'iyya ta ADC ta jihar wato Neja ƙarƙashin Kwantagora. Muna maka barka da shigowa, Ambassador Hamza Kwantagora, a cikin wannan shiri namu na A Ganina.
Barka da haka, ina muku fata alheri.
To, masha Allah. Yau da mu duba akan wannan al'amarin da ya faru, ko mu ce don wasu suna ɗaukan shi kamar wani abun kunya ko kuma abun Allah wadai, musamman inda wasu manya-manyan ƙasashe suka ƙi amsan jakadun Najeriya a ƙasashensu, inda za mu duba tasirin rashin wato amincewar da jakadun Najeriya, inda wasu ƙasashe, musamman irin ƙasashen India da Jamus da kuma Mexico, suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka ƙi karɓan jakadun Najeriya a ƙasar tasu, inda akwai dalilai da dama wanda ya sanya suka ƙi karɓa, inda hakan ya kawo ci baya a ƙasar baki ɗaya. Wasu kuma a ƙasar suna ganin jinkirin da aka samu na rashin aika da jakadu da shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yayi, ana ganin kamar shi ne ya haifar da wannan koma bayan, inda a tarihi yana ɗaya daga cikin inda muka taɓa fuskantar ire-iren wannan abun, inda aka dawo mana da jakadunmu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wato su dawo gida, aka ƙi karɓan su a ƙasashe irin wannan. Wannan mun san cewa Najeriya ƙasa ce wacce a duniya ana ganin girmanta, ana martaba ta, to amma a wannan ɓangaren kuma ta samu koma baya, ta samu ci baya a wannan shine zamu tattauna da kai a matsayinka na gogaggen ɗan siyasa kuma ɗaya daga cikin jigo na ɓangaren hamayya, musamman mun duba jam'iyyar ku ta ADC. Me kake ganin wannan abin zai kawo ma Najeriya, ko kuma menene ma ya janyo har aka samu wannan tsaikon na shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai tura ko kuma bai aika sunaye ba, ko kuma bai tura jakadu zuwa ƙasashe da ya kamata ba sai a irin wannan lokaci, wanda kuma mun san doka a dokar diflomasiya ta nuna cewa mutum bai aika wato a ambasadoji ko kuma mu ce jakadu in wa'adinsa ya yi ƙasa da shekara 2? Wannan shi kuma a wa'adin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wa'adinsa yana ƙasa da shekara 2 ya aika wa'annan jakadun. Me kake ganin hakan yake nufi ga ƙasar Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ai ɗan jarida, wannan matsala da yake faruwa ba abin mamaki ba. Shi yasa zaka ji kowane lokaci malaman addini suna ta magana, suna cewa Allah ya muna tsari, Allah kuma ya kare daga shirin wawayen cikinmu wanda za su je su jawo mana abin magana ba mu ji ba, ba mu gani ba. Kuma wannan abin ba abin mamaki ba ne. Don dai aka ce za a ci gaba da kawo shugabanni waɗanda ba su san abin da suke ba, ba su san menene mulki ba, sai dai abin da za su ɗauka su sa a jihunsu, to ina da tabbatar maka kimar mu da mutuncin mu bai ga masu biya a idanun duniya. Sannan kuma wannan abin da ƙasashen duniya suke ta yi muna bore da sauransu da kore abin da namu a ambasadodin mu, wannan ni ina kallon shi ma a matsayin ma sun taimake mu, saboda abin da ya kamata ne a ce mun ƙasa mun yi bore akan wannan abun. Ba zai taɓa yiwuwa a ce sai da ka shekara 2 zuwa 3 kana gabanin barin kujera lokacin da za ka ɗauki ambasadoji ka kai, kuma sannan ka kai mutanen da suke ba nagartattu ba, wanda duniya ta gani, kowa ya sani mutane masu laifi, masu kashi a duwawunsu, su ne za ka ɗauka ka kai masu. To ka gani, kowace ƙasa ne kamar da ta sa abin take yi, kaga ba za ta yi ba. Wannan abin kunya ne, abin tona asiri ne. Mun yi Allah wadai, ban ga irin wannan abu da zai faru a irin ƙasa na Najeriya.
To, Ambassador Hamza, kana ganin kamar wasu suna ganin a cikin ƙasashen ma da aka samu ire-iren wannan, akwai ƙasashen irin misali in an ɗauki India, wasu na ganin cewa bai ma kamata ko da an sami irin wannan misali a irin ƙasashen su Mexico, su Jamus da sauran ƙasashe, kamar ƙasa irin India, Bai kamata a ce, duk da ana ganin akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin ita Najeriya da India idan muka duba ɓangaren kasuwanci da wasu abubuwa. Kana ganin wannan ba kamar daraja ce ta Najeriya ta fara zubewa a idon jama'a ba, duk da ganin cewa su manyan suna ganin kamar darajarsu a ƙasashen waje ya fi irin darajar da ake ba su a ƙasa? In ban manta ba, kwanaki baya a matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Sanata Remi, ta irin wannan maganar inda ta je Amurka ta dawo ta nuna cewa an fi martaba su, sannan an fi ganin darajar su a ƙasashen waje fiye da a ƙasar su ta nan Najeriya. Baka ganin wannan yana nuni da cewa ko ƙasashen wajen ba a ganin mutuncin su, musamman su, ballantana ma ita ƙasar baki ɗaya?
Ai shi ne abin da nake maka bayani. Ai sai bango ya tsage sannan kaɗangare samun ƙofa har shiga. Sannan kuma wanda bai iya dariya ba, to kada ya yi wasan ba. Shi ne abin da nake maka bayani. Kar ka manta fa, wannan ƙasa ta India lokaci ɗaya muka samu 'yancin kai tare da su. Yanzu abubuwan da suke iya kerawa a ƙasar su ba sa iya misaltuwa. Wanda har suna kawo nan Najeriya muna siya. Me Najeriya take iya yi? Guntuwar ƙasa irin Najeriya, ba dole kowa ya samu sarari har ya iya gaya mana magana ba? Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne, kuma inda hakan ba hakan ba ne, to me zai sa a yi haka? Shi da abin da za ka yi la'akari da shi. To ƙasar Najeriya ƙasar take cewa tana mulki ne ba za al'ummanta ba. Ƙasa irin Najeriya wadda take ta tumbatsa da arziki, amma a ce ɗan Najeriya yana fama da wahala, sannan kuma aka dawo magana kama karya, mu ne muka yi kowa ci gaba a ɓangaren abin da ya shafi kama karya. Ba gani dole ne irin ƙasa irin ko Nijar ma ta ɗaga mana yatsa ma balle Indiya. Nijar ta ɗaga mana yatsa balle Indiya. Saboda haka shugabannin mu muna kira a gare su da su gyara ne su kuma su gyara. Idan sun gyara, to amfanin su ne. Duk wannan al'amari ba zai haifar mana, ba zai taɓa yiwuwa a baka shugabancin Najeriya ka yi ka kare ka yi kamar ka gada ba. A'a, ya kamata ka tsaya ne ka riƙi matsalolin al'umma, sannan ka tsaya ka zaɓi mutane da nagartattu, ka sa su a matsayin wakilai. Ina da tabbatar maka wannan al'amari da ya faru ba ma maganar rashin kai su nema da wuri ba, har da ma sahihancin rashin kai nagartattun mutane da Najeriya ba ta yi ba. Saboda mu mun da ma mun gano mafi yawancin ambasadodin nan kuɗi suka bayar, wasu kuma miyagun laifuka ne ma suka aikata aka kai su da saboda a je a ɓoye su. Kuma duniya tana kallo kuma ta sa idanu. Ya sa ta dakatar kuma ta hana a kawo mata irin wa'annan bargurbi a cikin ƙasar ta.
To idan mun dawo ɓangaren kuma daraja, sabida duk abin da ya shafi ƙasar to ya shafi ɗan ƙasa, musamman a 'yan shekarun nan darajar da ɗan Najeriya musamman yake samu a ƙasashen waje ya yi ƙasa. Ko a duk duniya za ka ga in aka ce ɗan Najeriya ne, da ana bashi wani daraja, ana bashi wani girma, ana bashi wani matsayi, ganin cewa ƙasarsa ƙasa ce mai arziki, sannan kuma a shugabanninsa shugabanni ne na kirki. Amma yanzu ya aka yi wannan daraja tamu ta ɗan Najeriya yanzu bai da daraja? Kamar yadda ka ambata, ba ma a ƙasashen waje irin Turai ba, ko a makwabtakanmu irin su Nijar da Kamaru, za ga ɗan Najeriya ya zamanto ƙasƙantaccen mutum ko wulaƙantaccen mutum, alhali kuma shi ne ƙasa wacce tafi kowace ƙasa girma da arziki a Afirka ma baki ɗaya. Me za ka iya cewa dangane da wannan al'amuran?
Yanzu mu dawo gida Najeriya. Tun da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ka gaya mini ran da ɗan Najeriya ya yi.
Ka ce?
Tun da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ka gaya mini ran da ɗan Najeriya ya dariya.
To Eh, kamar ɗan Najeriya, in ka ce ɗan Najeriya, kaman kai ko ni, ko kuma a'a, yanzu misali ai akwai ɗansa Sheyi, ai ɗan Najeriya ne, akwai ministocinsa 'yan Najeriya ne.
Tun da ya zama shugaban
Kana nufin su ma ba su dariya koko?
Ai ana maganar Najeriya ko ana maganar doka, ana magana ne akan majority ba minority. Duk inda aka ce maka majority mutane su ne suka yi shan wahala, to kama ɗauka kawai mutanen ƙasan ba su shan wahala. Shi ɗin ma majority ne ya kawo bisa kan kujera. Wanda ba su zaɓe shi ko da ba su yi.
To ambassador, ka za mu amsa wannan tambayar da kai ma na cewa akwai tunda shi mai girma Tinubu ya hau mulki akwai wanda ya dariya. Ina tunanin kaman za ka fi zamantowa a wurin da za ka ba mu amsa sahihi wanda za mu fi gamsuwa da shi.
Duk alkawarin da shugaban ƙasa Tinubu ya yi a 'yan Najeriya, babu wanda ya ji. Kai har cewa ya yi idan wutar lantarki ta kasa lalacewa a Najeriya, In dai wutar lantarki ta kasa lalacewa a Najeriya, bai iya gyara ta ba, to kada a zaɓe shi karo na biyu.
To hakan ne ya tabbatar da ɗan Najeriya bai dariya ko ne?
Kwarai kuwa, duk saboda wutar lantarki shine ƙashin bayan dukkan irin tattalin arzikin ƙasa da ci gaba da kuma harkar kasuwanci a Najeriya. Ko babu guda ɗaya da Tinubu ya kama hanya don ya gyara. Dukkanin matsalolinmu da yake damun mu a Najeriya, babu wanda shugaban ƙasa ya kama hanyar magance shi. Sannan kuma da kuma da dubi ƙasa irin Najeriya wanda Allah ya albarkace ta da duk wani irin arziki, duk wani abin da kake tunani a Najeriya ko da Allah ya riga ya bamu. Amma mun kasa utilizing ɗin shi. Ka duba da gani yanzu nan Nijar ba, kuma nan Nijar yanzu haka tana yin shinkafa na ta kanta, wanda ta yi ta gwamnati kyau ma da daɗi. To amma Najeriya ba mu da kamfani wanda za mu ce yau gashi a nan Najeriya gwamnati tana da wannan abin da take tallafa ma ƙasar da babu shi. Yanzu ka dubi abin kunya a ce wai ƙasa irin Najeriya take da ɗanyen mai, crude oil, wanda tana ɗaya daga cikin man da duk duniya ake alfahari da shi. Yau wani attajiri ya yi ƙoƙari ya iya gina mana matatan mai a Najeriya. Aka ce tun da shi da bakin shi ya faɗi, ya ce tun da na iya gina matatan mai, ina buƙatar Najeriya ta riƙa sayan mini da mai a kuɗinmu na gida saboda mutanen Najeriya su samu sauƙi. Shi shugaban ƙasa Tinubu shi ne ya ce bai yarda ba. To kaga yanzu man mu ba shi da bambanci da ana so ta ne daga waje, ba ma Najeriya ake producing ɗinta ba. Inda an yarda ana sai da mai, ana sayan mai da kuɗin Najeriya, to da tabbatar maka kyauta ne kawai ba za a yi ma a baka ba. To saboda haka ba wani abin da ɗan Najeriya zai yi alfahari da shi a matsayin shi na ɗan Najeriya ya bugun gaba har ya iya kare gwamnatin da ya shiga. Saboda haka mu muna zuwa ƙasashe muna ganin yadda ake ci mutunci, ana gaya mana maganan banza, ba mu kuma da iya abin da za mu iya zuwa mu faɗi, sai dai mu ja baki mu shiru. Yau in za mu faɗi me za mu ce? To saboda haka ba su ma yadda da ɗan Najeriya ya ji daɗi ba ko ya samu sauƙin rayuwa.
To, ambassador, kana ganin wannan kalaman naka yana nufin kaman shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zubar ma 'yan Najeriya da martaba da darajarsu a idon duniya kenan?
Kwarai kuwa, saboda shi shugabanci sai da zaman lafiya. In aka samu zaman lafiya kuma sai a samu aiki. Da yau ya dage wurin ganin matasanmu sun samu abin yi, to da ina mai tabbatar maka ko wannan rigingimu da ake fama da shi na rashin tsaro da an samu sauƙi. Duk saboda ina mai tabbatar maka wannan rashin tsaro da ake fama da shi ɗaya daga cikin abin da ya kawo rashin aikin yi da matasa suke fama da shi. Saboda haka dole ne a ƙasashen duniya su kalle mu a matsayin ƙasa wanda ba mu san abin da muke ba ma ba mu san inda muka dosa ba. Mutum ɗaya sai a same shi da kuɗin da dukkan Najeriya za a raba musu, kowa zai shiga cikin yalwa da farin ciki a rayuwar shi. Amma mutum ɗaya ne zai kwashi kuɗin da ya kai shi. To shi sa wani lokaci ma in na zauna ma sai ya riƙa tunanin wai ma ɗan Najeriya ma yana da hankali kuwa? Ni ɗan Najeriya ne. Amma wani lokaci in na zauna sai in ce wai ɗan Najeriya ma yana da hankali kuwa?
Da ya ne kenan? Da ya ne ko ya ƙi ne?
Da yake ƙoƙarin kwasan albarkatun ƙasar yana ɗauki ba yana kaiwa wani ƙasa. Haka dole ne ƙasashen su ɗauke ba mu ɗan ba mu sa abin da muke. Saboda haka mu ana kallon mu cancanci ma mu zo mu wakilci ƙasar mu ba. Ba mu gama da matsalar ƙasar mu ba, to ina magana ka je ka wakilce ta wani wuri?
To, idan mun kawo Na'am, ina jin ka.
Dole ne mutuncin mu ya ci gaba da zubewa. Wallahi dukkanin ɗan Najeriya ya kamata ya zama wakili na wanzar da zaman lafiya. Mutanen nan da suka samu mulkin Najeriya su daina kallon shugabanci.
Na'am.
Yawa. To su daina kallon wannan shugabanci abu ne mai ɗorewa. Yanzu ka dubi abin takaici yadda aka tilasta ma gwamnoni a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya kan su koma jam'iyyar APC na dole. Kuma kowa ya sani cewa demokaradiyyar da yake da suna, kowa ya sani cewa Adawa ita ce roman demokuraɗiyya, don sai an yi ta ne sannan masu ke iya samun wani abu. To yanzu ƙasa ta koma babu adawa, to yau ina talaka zai sa kanshi?
To kana ganin kamar su gwamnonin da kake magana, kamar shi a matsayinsa na zaɓaɓɓe, su ma a matsayinsa na zaɓaɓɓu, yana da wani dalili ko kuma wani ƙarfi da zai iya tirsasa musu domin su bi tafiyarsa ko kuma su biyo abin da yake so, in har ba su da niyya ko ra'ayi?
A irin tsarin shi na mulkin kama karya, ganin yake in ya ba su kuɗi zai tilasta su, su je su tilasta ma al'ummar su shi don dole. Shi a irin nashi fahimta kenan. Ya ko manta da cewa Allah shine yake bada mulki, kuma shine yake zare ta ga duk wanda ya ga dama kuma ya so. Saboda haka duk wayannan makirce makirce shi sa kullum muke ta addu'a, malaman mu su ma suke ta addu'a, Allah ya sa wannan makirci ya yi sanadiyyar da zai hana shi sake takarar shugaban kasa, ko in ma ya tsaya ya hana shi cin shugabancin Najeriya. Saboda ya dai gani ya riga ya gama zuba mana da mutunci a idon duniya. Bai taɓa yiwuwa a ce sai kan barin mulki sannan za ka ɗauki ambasadoci ka riƙa tura su ƙasashe. Me yasa baka yi tutur ba? Me ya dalilin ka? Sai ka yi duka mai ƙasa bayani.
To, Ambassador Hamza, idan muka dawo ɓangaren kamar da kowa ya san da cewa idan ana maganan hijira ko kuma tsallake ƙasa zuwa ƙasa, yana wahala ka ga an ce ga sansanin 'yan Najeriya sun yi gudun hijira zuwa ƙasashen da suke makwabtakanmu, irin su Niger, irin su Kamaru, irin su Benin Republic, ga su nan. Amma sai ga shi a kwanakin nan an samu wasu sansanin 'yan Najeriya sun gudu daga Najeriya sun shiga Niger, har inda wani aka samu aka tarbe su, har aka yi musu sansani, aka zo aka ba su kula, ana ba su abinci. Wannan duk ba wani hanya bace da duk zai sake zubar ma Najeriya mutuncinta, alhalin ana ganin Najeriya ita ke taimaka ma, saboda ba wai maganar yaban kai ba ko wani abu, Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta taimaka ma ƙasashen Afirka wanda bata samu irin wannan taimakon a hannunsu ba har zuwa yau. Amma kuma sai yau gashi 'yan ƙasanta ne ke gudu suna barin ƙasan domin zuwa ƙasashen da suke taimaka ma. Baka ganin wannan wani ma alama ce wacce zai sake sa ita karan kanta Najeriya ta kasa martabuwa a idon mutane?
Ai shi ne abin da nake a ƙoƙarin in maka bayani. Ai dukkanin wahalhalu da ɗan Najeriya yake fama da shi ya samo asali ne wurin rashin shugabanci nagartacce. Kuma duk abin da zai sa ka ga ɗan ƙasa yana gurin ƙasar, wallahi tura ne tare ƙasa. Yanzu an ka shigo birnin tarayya Abuja, ka je bakin hanya, za ka je ka cimma matasa ne ga sunan bisin bakin titi suna neman aiki. Za ka cimma wani diga yake yi, wani kwasan ƙasa yake yi, a shi nan dai ana ta neman aikin ma babu aikin. Kuma yanzu ga 'yan siyasa mu ba hanyoyi suke ta kirkirowa da talaka zai samu sauƙi ba, a'a, su suna ta ƙoƙarin su kirkiro hanyoyi ne da za su riƙa ɗauka abinci suna raba. Ga yadda ana kashe mu, amma sai dai su ba da palliatives. Palliatives ne kawai suke iya ɗauka su raba ma 'yan ƙasa. Haka wannan abin haka tare a ce yau ga 'yan ƙasa sun bi layi ana ɗauka abinci ana ɗauka. Abin da ya kamata a ce ɗan ƙasa shi yana iya ɗuga ya ba wani kyauta. To yau an waye gari lalacewa ya kai lalacewa. Amma duk da yake na ga yanzu wasu a jihohi sun fara samun wayewa, duk da suna fama da hukuma na talauci, amma suna ɗaukan abinci suna mayarwa an ba su ba. Abin kunya sai ka ga wani ƙungiya na 'yan siyasa mutum 100 ya ɗauki buhun shinkafa ƙwaya 10 an bashi, ko da za su auna su raba zai wuce ba su guda. To kwana nawa zai yi maka? To saboda haka 'yan Najeriya ya kamata su gane bayan kwasi makansu ya su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa sun yi samu shugabanci na gari, sun kawo shugabanni nagartattu wanda za su tausaya masu kuma su dawo masu da mutuncin su idanun duniya, a ci gaba da martaba su. Inda ɗan Najeriya ya shiga ana ganin girman shi, ana mutunta shi, ana riƙa ɗaukar abubuwa na cigaba ma ana danƙa mashi kuma ana bashi.
Wasu suna ganin kamar cewa wannan abun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kamar ba farau ba ne, an same shi a irin kamun ludayi ko kuma salon mulki, musamman mulkin da shi Tinubu ya karɓa hannunsa, wato tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, inda ya shafe wasu 'yan lokuta kafin ya naɗa ministocinsa, wanda daga bisani ya tabbatar ma al'umma cewa ya tsaya tantancewa ne domin ya zaɓo wa'anda suka dace, wa'anda za su iya kama masa mulki don ya gudana. Kuma duk irin tsawon lokutan da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka kafin tantancewa ko kuma zaɓen wa'anda za su maye gurbin ministocinsa, duk da wannan daɗewar da yi, da aka zo kuma aka zaɓi ministocin, duk da haka bai haifar da ɗa mai ido ba. A wannan karan, idan misali shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo mana uzuri da irin wancan uzurin da muka riska a baya, me kake ganin za mu iya fahimta?
Sai dai mu yi da na sani, saboda wannan ƙudurin da zai kawo.
Na'am.
Ya kasa cin nasara a Najeriya. Saboda haka in dai kana da kyakkyawan manufa kuma ka san damuwa al'umma kuma kana za ka yi mulki ne a cikin mutane, to ya kamata a ce tun baka zama shugaban ƙasa ba kana da mutane da kasancewa mutanen kirki ne wanda in Allah ya yarda ya baka mulkin Najeriya za ka yi aiki tare da su. Sannan wannan ambasadojin wanda kake ji ake magana ba, mafi yawancin su ma wasu Tinubu bai san su ba. Kuɗi aka yi ta bayarwa ana ba da wannan mukami.
Kamar shi Tinubun aka ba kuɗi ko kuma makarabansa?
To ai ba shi ke naɗawa ba dama, daga matar shi sai ɗan shi sai ɗan uwan shi. Duk wani mukamai da kake ganin ake naɗawa a Najeriya ai ba shi ke naɗawa ba. Daga matar shi sai ɗan shi sai ɗan uwan shi. Su ne suke ta muna da daɗe. Saboda haka abin da ya kawo daɗewa ba a tura ambasadoci ba, daɗewa ne da aka yi.
Ba a biya ba.
Ana ta ciniki. Eh, daɗewa ne da aka yi ana ta ciniki.
Sai ka ce kasuwa.
Amma wallahi ina da tabbatar da dukkanin mutanen da Tinubu ya tura a matsayin ambassador ba wanda ya sani shi. Wasu su ma suna da kashi a duwawu. Miyagun laifuka suka yi a ƙasa suna neman mafaka. To kuma kaga wa'incan ƙasashen already da ma sun riga sun san da su, kuma sun san da irin laifuka da suka yi a ƙasar su lokacin da suke riƙe da madafun iko. Shi yasa suka ga to ai wa'innan 'yan ta'adda ne ma za a kawo mana a ƙasar mu. Kashi dalilin da ya hana kenan aka yi ta rejected ɗinsu. To kamar da na gaya maka baya, malamanmu na addini suna ta addu'a dama, kuma suna ta nuna mana cewa mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun daina zaɓen wawayen shugabanni waɗanda ba su san abin da suke ba, ba su ma san abin da ke ta. Yanzu wannan irin abin kenan a ce aka tura ambassador an koro shi. Ka gani wannan abin ni da aka yi ma ina kallon shi a matsayin mu aka taimaka. A matsayin mu na 'yan Najeriya an taimake mu ne, sannan kuma a 'yan mun gani mun ga dama mu kalla ko mu koyi mu gyara mu gane cewa shugabanninmu mutanen banza ne. Yanzu ka dubi abin kunya, in kai misali da jiha na jihar Niger. Wai gwamnan jihar Niger ne yake cewa wai shi ma sayan kankara yake yi. 'Yan jihar shi sun taso suna nuna damuwarsu a kan rashin wutar lantarki. Ko ba don komai ba wannan jiha da muke ciki, wannan wata da muke ciki mai albarka, a tausaya ma al'umma a samu masu wutar lantarki, sai ce wai ga rana nan Allah ya bayar, saboda haka kowa ya ci suna. Ya kuma maganar kankara yake yi, shi ma sayan kankara yake. Kaga wannan abin kunya ne, abin wanda ne, abu ne wanda yake cewa mu ba mu taɓa ganin shi ma ya faru ba, sai ga shi yana faruwa a jihar. Saboda haka shugabanninmu su ji tsoron Allah su gyara. Wallahi tallahi wannan abin ba zai yi mana ɗa mai ido ba.
To wannan kalamai da kai kamar na abin da ya faru a musamman idan mun ɗauki jihar ta Neja, inda aka samu wannan magana wanda ka faɗi daga kamar bakin shi gwamna. Kana nufin to wannan kamar yadda ka faɗi a baya cewa kamar shi shugaban ƙasa yana amfani da gwamnonin nan. To baka ganin cewa wannan magana kamar zani ne ta tadda mu je mu tsakanin shi shugaban ƙasan da kuma shi gwamnan naku?
Eh, baka ji ma ya ce wai shi ya naɗa kanshi a matsayin wanda zai jagoranci yaƙin neman zaɓen shi ba? Ai maganar ka haka yake.
Na'am.
Lalle zani ne ya haɗu da muje. Da kan tabbas Bago Muhammadu ba Umar Bago mun yi mashi kyakkyawan tunani na zai iya kawo ci gaba a jihar Niger. Amma daga baya sai muka gane cewa hira ne, a surutu ne kawai irin na ɗan siyasa, kawai ya buɗe lalita ne kawai yana tattara arzikin 'yan ƙasa Ba tare da sun fahimta ba, yana ta ajiyewa. So saboda haka ni tun daga lokacin da na ji ya buɗe baki ya ce cewa wai shi yana son ya takarar shugaban ƙasar Najeriya, ni na riga na gaya ma 'yan jihar Niger, lallai jihar Niger ba ta taɓa producing ɓarawo irin Bago ba. Saboda haka a dole ne a ci gaba da samun irin waɗannan matsaloli su ci gaba da kunno kai a jihar Niger. Amma mu dai muna fata Allah ya sa waɗannan makirce-makirce da suke ta ƙirƙiro ma talakan jihar Niger da Najeriya baki ɗaya ya kawo sanadiyar da zai hana su sake komawa karo na kuma bi izinin Allah ta'ala ba za su koma ba. Ai tun da aka ce ba za a yi juyin mulki ƙasa Najeriya ba, to insha Allah ba za a tsaya a yi siyasa bi izinin Allah ta'ala. Yadda ka san ana cire ma yaro riga in za a mai wanka tiya tiya, wallahi haka za mu anshi mulkin Najeriya.
Muna tare da kai, Ambassador Hamza. Ina ganin ba mamaki network ya hana ka. To abin da yake ƙoƙarin dai nuna mana cewa ko da ƙarfi ko da dabaru ko da menene. Na'am, ka dawo? Wato kalmar ka ce ta ƙarshe muka ɗan masa muka rasa ta. Ka ce wato za a yi cire riga ko mene?
Eh, na ce ai kamar yadda ka san ana ma yaro wanka, ana cire mashi riga yana ihu da tsiya-tsiya, za a cire mashi riga a mashi wanka. To haka za mu buɗe mulkin Najeriya a hannun waɗannan azzaluman, mu danka da hannun talaka. Ai tunda sojoji suka ce su sun gamsu ba za a yi juyin mulki ba, sun gamsu da tsarin farar hula. To insha Allah za a yi siyasan bana. Za a yi siyasan da ba a taɓa yi ba. Saboda haka waɗannan makirce-makirce da suke ta ƙirƙirowa, da izinin lahi ta'ala za su ƙirƙiro makircin da zai yi sanadiyyar faɗuwar su zaɓe in Allah ya yarda. Ai yanzu mun gode tunda Allah ya sa yanzu talakan Najeriya ya fara samun wayewa da ci gaba. Saboda haka ya fara ganewa ana iya bashi shinkafa ya ɗauka ya bayar. Saboda haka mu alhamdulillahi mun san cewa banan Allah ya da za a tsaya kai da fata a yi siyasa kuma a yi zaɓe. Su waɗannan gwamnoni da suka ta tashi suna komawa jam'iyyar APC, jam'iyyar mai mulki, saboda suna duban cewa su Tinubu shi ne yake bada mulki ga wanda ya so. To in Allah ya yarda talaka da ya ja daga, bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala bana za a tsaya a yi siyasa. Tunda Allah ya sa mutane sun fara samun wayewan kai da gano makaman hanyoyi na ci gaba da tsira.
To ina ganin da wannan kalma taka na cewa wato 'yan Najeriya ko kuma talakawan Najeriya sun fara ɗauko hanya tunda har suna maida wato kyautar shinkafa daga inda ta fito. To amma kuma sharhin da za mu yi a nan, kaman wasu na iya cewa to ai taimakon shi wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu inda kaya suka ɗan sauƙaƙa, dalilin da yasa wato talaka zai iya maida shinkafa kenan idan an bashi, amma inda a da ne kamar ba zai maida ba. To amma za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ɗora akan wannan kalma na maida wato shinkafa baya da kuma me shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ko kuma wani irin rawa ya taka domin ganin cewa wannan abubuwan sun zo da sauƙi. Masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu kuma kuna fahimta abubuwan da muke tattaunawa a daidai wannan lokacin. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku dakace mu. Barkamu da dawowa masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu a cikin wannan shiri da muke tattaunawa akan wato irin kora da ko kuma mu ce maida jakadun 'yan Najeriya da aka yi a wasu sassa ko kuma wasu ƙasashe na duniya a wannan karo da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura jakadun Najeriya zuwa ƙasashe baki ɗaya. To Ambassador Hamza, idan kana tare da mu za mu ɗora a inda muka tsaya. Ka yi magana cewa yanzu lokaci ne da za a yi wata siyasa tamkar cire ma yaro riga idan aka zo masa wanka, inda kake ganin cewa Wata alama ta zo da cewa 'yan Najeriya ko kuma talakawan Najeriya sun fara fahimta su wane ne su kuma me ya kamata su yi ta hanyar maida shinkafar da ake basu su maida ita inda ta fito. To amma wasu baka tunanin za a iya cewa ai da wato rawan ko kuma da taimakon shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda aka samu sauƙin kayan masarufi da abubuwan more rayuwa, ya sa har talakan Najeriya za a iya bashi kyautar shinkafa ya iya mai da ita, wanda da mun duba akan taliya ko omo ko siga ko gishiri an ba ma talakan Najeriya kuma ya yi zaɓe akan wannan abun. Amma yanzu aka kai munzalin da aka ba da wasu ma ana nuna buhun shinkafa, wasu rabin buhu, wasu ma za ga ga sunan dai abubuwa muhimmi an bada, amma kuma sun maida, ganin cewa kamar an fara samun sauyi. Kana ganin wannan sauyin ba shi shugaban ƙasa ya kamata a jinjina ma, ganin cewa ya yi ƙoƙari wajen ganin talakan Najeriya ka ba shi buhun shinkafa ya maida? Talakan Najeriya da muka sani ana ba shi gishiri ko dunkulen mage ya zaɓe, sai ga shi an ba shi shinkafa ya maida. Baka ganin wannan ba wata alama ba ce na ƙoƙarin shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
A ba wani alama. Ai buɗe mu kai mutane ido ne yanzu da ake, kuma sun gane ɗan magin da ake ba su da taliya ba zai haifar masa da mai ido. Sannan kuma muna fama da magana rashin tsaro. Ku ba ku deploying technologies na zamani da za a yi a magance tsaro ba. Sannan kuma a ce kullum kuna ta ƙoƙarin ku riƙa ɗaukar abinci da bai taka kara ba. Kuma abin takaici, abin kunya, wasu ga ƙungiyar 'yan siyasa ko unguwa kusan mutum 100 an ɗauki buhun 10 na shinkafa a matsayin wai an tallafa musu, an tausaya musu. To ina tausayi? Ni ban ga tausayi a wurin ba. To shi za ka ga mutane da suka fara kuɗi da su gane cewa a wa'annan shugabanni da aka tura ana tunanin za a samu sauƙin rayuwa, gaskiya babu alama cewa za su samu sauƙin rayuwa. Kuma yanzu talaka wallahi ya riga ya gane, idan shi ya riga ya buɗe, ya riga ya ja daga. Ina gaya maka, ya riga ya ja daga yanzu.
Amma
Ina jira ne, kullum addu'a yake Allah ya kai shi 2027 lafiya. Kowa ya gane kuran shi.
Amma kuma ambassador, idan mun duba akwai wani faifan bidiyo da muke gani inda gashi nan za ga mutane, al'umma, musamman mata, sun bi layi ana ba su wannan shinkafa wacce bata wuce mudu ɗaya ba ko mudu 1.5, suna bi suna karɓa. Baka ganin wannan kamar wani abu ne wanda su wanda ka gani kamar an bada, musamman jihar Kano da muka gani, kamar abu ne wanda bai musu daɗi ba, shi yasa suka maida?
Allah don Annabi, don Allah don Annabi, wannan abin da ke faruwa yanzu, kai karan kanka na maka da alƙalanci, ci gaba ne? Haka ƙasashen da suka ci gaba suke yi?
A ci baya ne tsakani ga Allah.
Dama haka suke so ai, kullum su riƙa ganin al'ummar ƙasar su suna bin layi ana ba su abinci, su koma kamar almajirai, su ta rayuwa kamar bayi. Dama haka suke so ai. To shi yasa yanzu masu hankali ko masu wayan cikin su, cikin al'umma yanzu an ba su abincin maiwa suke yi. Masu hankali cikin su in an ba su abincin maidawa suke yi, ba su amfani da shi. Wannan abin kunya ne. Dole ne ma in muka je ƙasashen duniya kallon mu ana mana ƙasa mai arziki irin Najeriya, a ce wai ɗan Najeriya yana bin layi ana ba shi. Wani irin lalacewa ne ya wuce haka? To amma dai na ga 'yan TikTok yanzu suna ta ƙoƙarin wayar wa mutane da kai. Gaskiyar magana, idan Allah za a samu cigaba mai inganci a Najeriya bi iznillahi ta'ala. To ina mai tabbatar maka wannan shinkafar da kaga ana ta rabawa, wallahi lokacin zaɓe ba za a ba da shi a ci zaɓe in Allah ya yarda. Haka ana ta wayar wa mutane da hankali da ana ta wayar musu da kai, kuma insha Allah suna fahimta.
To idan mun duba ma za mu ga kamar ai abin ya ɗan samu sauyi ba kamar da ba, saboda mu ɗauka abin da ya faru a jihar Kano ma kwanan nan wajen rabon shinkafa, inda wato wani ɗan harkan Kannywood yana wakiltan wato mai ba ma shugaban ƙasa shawara ta ɓangaren tsaro, wato da kuma shi shugaban ƙasan, inda ya ɗibi wato buhunan shinkafa ya kai jihar Kano, wanda hakan ya kawo cece kuce. In ka cire ma maganar siyasar, saboda akwai wato 'yan siyasan ƙananan hukumomi a jihar Kano wanda muka gani ba ɗaya ba ba biyu ba, ga faifan bidiyo duk yana ta yawo a kafafen sada zumunta, inda suke zuwa suna bidiyo cewa wane ɗan majalisa kaza ko kuma wane ɗan takara kaza, ga shinkafar da ka kawo muna Ba ma buƙata, mun gode, sannan kuma wannan ba zai muna kuma ba. Wannan kamar wata alama ce ta samun sauyi wanda da ba a samu ba.
Ka manta, a bayan sun ce ga yanan mun dawo maka da shi ba ma, sannan ko sun ce Allah ya kai mu 2027.
Na'am, wato sun sha wannan alwashin.
Eh, sun ce buki ne za su rama, Allah ya kai mu 2027. Ai abin da suke faɗi kenan. To saboda haka a waɗannan yake da suna a yan fina-finan Hausa da aka ta ɗaukar shinkafa ana raba musu, ba ka gani ba yadda ake ta masu bidiyo, ana ta fassara su da wasu abubuwa wanda su karan kansu da suka nemi gawara suka ba da. Daga yau maganar tsaro za su ci gaba da ba da shawarwari. Kamar ka ga ka ɗauki misali, kamar akwai wani matashin yaro da ake ce ma Garzali.
Garzali Miko.
A kaga kuma ai yana iya ƙoƙarin shi a shafukan sada zumunta yanzu wurin wayar wa mutane da kai, sakamakon an ba shinkafa ya sa, duk da yake ce shi wakilin shinkafa ne, kuma shinkafar nan ba ita ya zama ba shi da wani
Ya nana ta ce su kan shinkafa za su karɓe ta ko gobe aka kawo.
Me za su ci gaba da ansa, amma kuma kada ka yasa abin da yake yi, kuma a yi ƙoƙari a magance matsalar tsaro. To saboda haka in ka dubi maganar da ya yi wani ɓangare, za ka mashi uzuri, saboda rayuwa bai yiwuwa dole sai an ci. Amma dai mai da shinkafar da ake yi shine yake sa
shugabannin su gane.
Eh, lallai talaka yanzu ya fara wayewa kuma ya fara bai yiwuwa a ce ana kashe mu a ƙasa irin Najeriya da Allah ya albarkace ya ba ta dukkanin tattalin arzikin ƙasa. Kai, bari ɗauko maka wani bayani. Lokacin ina makaranta akwai lecturer nawa da ya shigo aji yakan riƙa cewa, "I don't know why we black people are always having a problem. I don't know why we Nigerians are always left behind. We always like to be seated down talking about the crude oil, abusing the government, gossiping and killing ourselves, instead of you to sit down and thinking how to bring development in our society." Sai ke ba da misali ya ce, "Look at Greek people, see how they are developed today in the process of planning how to assist the younger for better tomorrow." Yake wani kasan Girkan nan da kake ji, ita ba wani arziki da Allah ya bata. Da ta gane cewa ba ta da kowane irin arziki da za ta yi alfahari da shi. Kaga akwai ƙasar da za a ga wutar lantarki, Allah ya ba su hasken rana. To mu Allah ya ba mu komai, ya ba mu hasken rana, ya ba mu two season, dry season and rainy season. Sannan ya ba mu population, ya ba mu gold oil, ya ba mu duk wani arziki da ka san wata ƙasa tana takama da shi. Ya ba mu shi, ya ba mu mineral resources, kai komai Allah ya ba mu. To shi ne yake misali ya ce to ita wannan ƙasar Girka, ita ba wani arziki da Allah ya bata wanda zai zama mata a matsayin abin dogaro. Amma da suka zauna suna ta tunanin me za su kirkiro da na baya za su amfana. Su suka kirkiro mana thermometer, the instrument used for measuring temperature. Yau gashi duniya yau tana alfahari da wannan thermometer ɗin. Wanda abubuwan mu da dama da muke alfahari da shi yanzu sai an yi amfani da wannan thermometer ake sanin menene damuwar shi. To me zai sa Najeriya ba za ta kirkiri tsarin da za ta tallafa mutane ba? Yanzu ba a Najeriya ba mu da wani kamfani da yau ake alfahari da shi wanda za a ce wannan ƙarƙashin gwamnati.
Babu.
Babu shi a Najeriya. Ɗanyen man ma da muke alfahari da shi, ɗan Najeriya bai amfana da shi. Ɗanyen man ma ba mu amfana da shi. Yadda kowace ƙasa take wahala akan abin da ya shafi mai, haka ɗan Najeriya ke wahala. Man in za a sayan muna, in za a sayan ma wannan kamfani na Dangote da mai a Najeriya, ana sayan mashi ne tamkar ya je ƙasan waje ya je ya so sayan mai. Haka ake sayan mashi da mai. Inda yau ana sayan mashi da mai a Najeriya da kuɗin Najeriya, to kyauta ne kawai za a ɗibi mai haka. Kaga talaka zai samu sauƙin rayuwa. To amma da yake ba sauƙin rayuwa suke so talaka ya samu, sai suka ce ba su ba, sai dai a sayan mashi mai da dala, wato kuɗin Amerika.
Kamar yadda dai zai je waje ya siyo.
Kamar yadda zai je waje ya je ya so. Kaga wannan wahala da ake fama da shi da wannan bakin talauci da ake fama da shi a Najeriya, shugabannin mu su ne suka kakaba shi da ƙarfi da yaji saboda talaka kai ya samu sauƙin rayuwa. To amma alhamdulillah talaka yanzu idan shi ya buɗe. In Allah ya yarda, kuma yadda na gaya maka da tsiya-tsiya za mu anshi mulkin Najeriya. Bi izinin Allah ta'ala.
To amma kana ganin a guje ma karɓan shinkafan ne zai iya ba da wannan damar, ko dai kana ganin akwai wata hanya da ya kamata a iya bi musamman?
Alama ne take nuna cewa ɗan Najeriya ya waye, idan shi yanzu ya buɗe.
Ya fara gane cewa wannan shinkafa da ake bashi zagin shi ake yi, ba tallafi ake bashi ba.
Kuma ka san yadda shinkafa ke da mahimmanci musamman ga ɗan Najeriya, yadda irin baƙin talaucin da aka sama talakan Najeriya, ba shi da wani buri, ba shi da abin da ke wahalar da shi irin abin da zai sa a cikinsa, ba ma abin da zai ajiye ba ko kuma abin da zai more rayuwarsa. Har aka kai kuma ga lokacin da wasu ɓangare za a iya basu, musamman idan mun ɗauki arewacin ƙasa, mu ne dama muke da wannan damuwar 100% wajen ƙin guje ma abubuwan da za a bamu domin wato mu kada ƙuri'o'inmu. Sai gashi kuma a yanzu a duk faɗin Najeriya arewar ita ce ta fara ɗauko salon maida hannun kyauta baya, duk da dai ba za mu ce kyauta ba ne, amma maida irin wannan hannun cuta bayan ga 'yan siyasa da suka daɗe suna amfani da shi wajen cutar da al'umman Najeriya ƙasa. Sai gashi yanzu kuma a arewacin ƙasar ne aka fara samun wannan sauyin. Me kake ganin hakan yake nuna ma su shugabanninmu ko kuma manyan-manyan 'yan siyasanmu?
Haka yana nuna musu cewa yanzu idon mage ya riga ya waye. Su karan kansu sun san cewa in dai sahihin zaɓe za a yi, ba za su koma mulkin Najeriya. In ka auna za a ga yanzu kullum cikin shigo da sabbin salo suke da makirce makirce iri iri duk su hana jam'iyyoyin adawa tsayawa takara. Yanzu kaga sun tilasta gwamnonin Najeriya kaf su koma APC da ƙarfi da yaji, in ba haka ba za ka dawo karo na biyu. That is number one. Saboda su san cewa idan gwamnan PDP, idan gwamna ya koma jam'iyyar APC, to zai iya yin kama karya, an kuma ba shi dukkan ƙarfi ya iya murkushe wanda zai murkushe, ya tabbatar da cewa dole dole ya kawo jihar shi. Sannan na biyu, ba ga wasu 'yan majalisu sun garzaya kotu ba, wasu sun je suna waɗin cewa wai kada a bari kowace jam'iyyar adawa ta tsaya takara ba, wai duk jam'iyyar da ba ta da ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ka a ba ta dama ta tsaya takara. To ba gani duk da gwamnonin PDP da na sauran jam'iyyu suna ta komawa jam'iyyar APC, kai ba gani ba an samu wasu sanatoci?
Wajen guda biyar ne ko shida?
Guda tara.
Guda tara.
Sun koma jam'iyyar APC ba. To ai shi zalunci baya dorewa, kuma Allah baya goyon bayan zalunci. To yanzu ba mu san wani irin makirci za su fito da shi ba. Haka yanzu a jam'iyyar ADC suna ta ƙoƙarin kama jigogi a jam'iyyar ADC. Yanzu haka har Aminu Waziri Tambuwal kusan duk sati sai ya je EFCC. Duk sati sai ya tafi zuwa EFCC. Duk wani jigo da ke jam'iyyar APC a halin yanzu, in banda Wazirin Adamawa, babu wanda suka sha malaya. Shi ma ba su da yadda za su yi da shi, inda suna da yadda za su yi da shi, to da sun yi wani abu a kan shi. Saboda haka alhamdulillah, yanzu kan ma gyara gawa ne. Ina tabbatar maka ko da me suke tafiya, kashin su ya riga bushe, ko ba za su dawo bisa karagar mulki karo da ba. Su kana kansu gwamnonin su ma ta kansu ke yi, su gama da kansu balle su je shiga Tinubu, su gama da kansu kuna, su gama da kansu. Wallahi mu dai muna nan bayan talaka, ba za mu yarda ba ko mun tsaya kai da fata, insha Allah sai mun tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta ware ƙasa wasu. Tun daga lokacin da APC ta karɓi mulkin Najeriya 2015, Najeriya ta karkace da har yanzu bata koma daidai ba. Saboda haka in ba mu ga amfanin jam'iyyar APC ba, ba mu ga sai hankin mulkin ta ba. Daman shi Ahmed Bola Tinubu ya riga ya faɗa cewa zai ci gaba da tafiyar da tsarin mulki kamar yadda mai gidan shi Muhammadu Buhari ya yi, shi ma haka na yake so ya yi. Saboda haka muna nan muna jira su, Allah ya kawo mu zaɓen 2027, za su sha mamaki kuma za su gane cewa talaka yanzu ya waye, ya sa abin da yake lalle shinkafa ba zai hau mashi ƙarfi insha Allah.
To ba ka ganin kuma kamar shi salon mulkin nasa ma ya wuce na shi wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Idan ka duba da yanayin yadda abubuwan suke a baya da kuma yanzu.
Dama ai mutum zai gaje ka zai abin da ya naka.
Muni ko
Dama in ka za ka gaji mutum, to lallai na mai tabbatar maka cewa za ka tabbatar da cewa kayi abin da ya naka. Saboda haka tun da shi Buhari ya yi ya kare, ya ga kuma yadda Buhari ya mulki, to shi ma zai ga ai yayi irin haka na shi ma zai yi ya kare. To saboda haka wallahi tallahi ina mai tabbatar maka Tinubu kashi shi ya bushe, wallahi ba zai dawo karo na biyu ba. Tun da yawa aka waye gari talakan Najeriya yana iya ɗaukar abin da aka bashi yana mayau, duk da yana fama da kuba Na wahala da baka talauci, amma yana iya ɗauka abin da aka bashi ya bayar. To lallai ina mai tabbatar maka mulkin Najeriya, Tinubu ba zai dawo karo.
To amma baka ganin shi a lokacin mulkin Buhari Najeriya tana da daraja idan duniya, sannan kuma akwai wuraren da ana martaba Najeriya 100%, musamman irin su Saudiya da wasu ƙasashe wanda yanzu haka wannan martaban an riga an zubar da ita? Kuma abin da za mu sake iya duba a ƙarshe shine mafi yawancin shugabannin ƙasar suna amfani da darajarsu na ƙasashen waje, irin darajar da suke da ita a duniya, wajen ƙoƙarin kawo zaɓen ƙasa, saboda idan ba duniya, musamman ƙasashen Turai, suna tare da kai, to duk yadda za a yi kana iya dawo da kujerarka. Idan ku ba su tare da kai, kana iya rasa kujerarka. Kowane shugaban ƙasa za ga in yana neman shugabancin ƙasa, za ga yana ƙoƙarin ƙulla alaƙa da ƙasashen duniya, ƙasashen waje, domin ya samu goyon bayan ƙasashen waje, musamman irin su Amurka, irin su Faransa, irin su Ingila, irin su ƙasashe dai wa'anda irin su Germany da sauransu, da irin su Rasha, wanda za su iya mara ma baya, za su iya goya ma baya ko da wani abu zai iya faruwa a zaɓenka. Amma kuma a wannan karan gashi kafin zaɓen ma Najeriya na rasa wannan martaba a idanuwan duniya. Me kake ganin hakan zai iya haifarwa a zaɓe mai zuwa?
Eh, dole ne haka ne ya faru. Dole ka ga kowane shugaban ƙasa in ya ishi mulki yana ƙoƙari ya ga cewa ya haɗa kyakkyawar alaƙa da waɗannan ƙasashe suke da ƙarfin mulki a hannunsu. Ai ba wani abu ba ne, haka ya ne. Idan kai rashin adalci suka kunno maka wuta, sai ka ce masu, to zo ga wani ɗan tallafi, ko zo ga ɗan wani abu, wani tagomashi da za ku riƙe a hannunku kuna ɗiba don ku ba mu mu ci gaba da yin wanda. Ai shi ne, ai idan suka tsaya suka yi sahihin aiki, mu dai muke yin zaɓen, ai ba Amerika ke zaɓe ba, ba Faransa ke zaɓe ba, talakan Najeriya shi ke zaɓe. Ni na tabbatar da cewa in dai har za a tsaya a yi ma talaka abin da yake buƙata, a tausaya mashi cikin wa'annan matsaloli da muke fama da su, ya ga an magance mashi ko da ƙwaya guda ne, to lallai ina mai tabbatar maka lallai zai tsaya kai da fata ya tabbatar da cewa ya jefa masu ƙuri'a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ta ganin ya ga tabbatar da cewa sun dawo Kano. To amma da yake ba adalci ake so ba, kuma ba ci gaba ake so ba, shi yasa idan suka gama mulkin su na kama karya, sai su ruga su je ƙasashen duniya don neman goyon baya. Ka gani nan matashi nake, wallahi ba na tsoron kowa. Duk wanda ya ba daidai ba sai na gaya mishi. Dalilin da yasa kenan muke tafiya duk wani matashi ya yi ƙoƙari ya shiga jam'iyyar ADC, saboda jam'iyya ce ta matasa. Lokaci ya yi da ya kamata a mu gane cewa an daɗe ana ci da mu, kuma waɗannan shugabanni babu mu a cikin jadawalin harkokinsu na yau da kullum. Saboda haka in Allah ya yarda, kamar yadda na ga maka, ire-ire na matasa muna nan mun yi mu miliyan wanda mun tsaya kai da fata, muna son mu tabbatar da cewa wannan jam'iyya na waɗannan mutane masu kama karya wanda suka sa mu cikin wannan irin masifa da bala'i, da izinin Allah ta'ala ba za su damu. Insha Allah ba za su damu. Ai sun fara gani. Mu yanzu talakawan Najeriya ba mu yin su, sannan ƙasashen da suke alfahari da su dama kuma ba su yin su. Na wulaƙanci, ina abin kunya da ya wuce ku tura jakada a turo muku da nan ku a muku shi gida? A wannan abin kunya ne, abin tozarci ne, abu ne wanda ba mu taɓa gani ba, kuma yau gashi yau ya faru a Najeriya.
To wannan kama alama ce ta wato ci baya da kuma nakasu da kuma faɗuwa, musamman ga gwamnatin Tinubu kake gani?
Ai ci bayan ma ba ɗan ƙarami ba. Ci bayan ma ba ɗan ƙarami ba.
To shikenan.
Wannan abin kunya ne.
To ba damuwa. Muna godiya, Ambassador Hamza Kwantagora, da muka samu daman tattaunawa da kai akan wannan maudu'i na musamman da kuma irin gudunmuwar da ka ba da akan wannan maudu'i da muka kawo. Muna fatan nan gaba ma za mu iya sake neman ka akan wani abu da ya shafi makamancin haka. Masu kallon mu, muna fatan kun ilmantu kuma kuna tare da mu a cikin ta masha Allah a cikin tattaunawa da muke tare da babban bakonmu, Ambassador Hamza wato Kwantagora, wanda ɗan siyasa ne kuma jigo ne a jam'iyyar ADC na mai amayya kenan na Kwantagora. To da fatan kun ji daɗin wannan shiri da muka yi. A madadin shi babban bakon namu, Ambassador Hamza Kwantagora, da kuma abokanan aiki da kuma hukumar gidan talabijin na PNB da ta ɗauki na wannan shiri. Ni Salisu Ibrahim Gadas da na shirya na gabatar nake mana fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.